أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani, za su tuntube mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Allah shi datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata, ya shiryar da mu, ya zaunar da mu lafiya. Allah ka cire mana firgici da tsoro da tashin hankali. Allah ka sa mu cikin aminci. Wanda suke sa su tura al'umma cikin firgici, Allah ka firgita su. Allah, wanda suke sa mutane cikin tashin hankali, Allah ka tada musu hankalinsu. Allah, wanda suke su sa al'ummar musulmi cikin wato tsananin rayuwa, Allah ka tsananta musu. Tunda ba sa wato shi al'amarin rayuwa dole ne a dage da addu'a. Baka san irin bakin wani ba. Wallahi duk mutanen da suke so su gallaza mu wani al'umma, muna nan mun dukufa yanzu kan addu'a. Duk wanda bai san mutane al'umma musulmi zauna lafiya, Allah kar ka bashi ya zauna lafiya ko shi waye. Wannan shine. Dangane da abubuwan da muke tattaunawa a kowane irin lokaci kan zamantakewa na gidaje, abin da ya shafi zama na aure da kuma yadda za a samu dacewa da zaman lafiya da kuma mai da auren ibada ba al'ada ba. Mata da maza, ku ɗauki aure ibada ne. To ibada ko aka ce za a yi ta, tana tare da abubuwa da dama. Akwai abin da sai an yi haƙuri. Shi yasa muke ƙara ba da shawara, duk mutumin da yake zama da mata, duk mace take zama da miji, to sai an yi haƙuri. Domin ibada kuke, har in kun ɗauke shi ibada, to fa sai kun yi haƙuri gaya matuƙa. Domin a lokacin shaiɗan ne zai zo ya shiga tsakiya kuma ya tabbijiro muku da ababe kala-kala, abin da bai taka kara ya karya ba, abin da ba wani abu ba, sai a ɗauke shi sai kambama muku shi. To in ba kai zuciya nesa ba, sai kaga ana ta samun saɓani. Me da me dacewar a ce kana tare da mata, wai matar ka wanda kuke kwana gado ɗaya, wai kuna gaba ba kwa magana? Wani wani irin aure ne to? Da ɗan uwanka namiji ma waye ce kai gaba, bare matar ka? Wai ka ji an ce wai kwanan su 7 ba sa magana a gida ɗaya. Wannan wace irin rayuwa ce? Wani irin aure ne to wannan? Wai miji wata ya yi sati ɗaya bai mata shi magana, ana gaba. Aure kuma? Ha, to akwai dai abin da ake ba aure ba. Allah ya shirya da mu. Suna nan da yawa, suna nan, za ka yi ta ji, kai ta ji, kai ta ji, kai ta ji, wani kunnen ka ya ji, wani kunnen ka ma ya kasa ji. To muna nan dai har yanzu akan wannan tsari. Da mun ɗan yi sanyi saboda wasu dalilai, amma yanzu mun ƙara fito da shi. Kana buƙatar bazawara, budurwa, ka zo kai bayani, kai bayanin kanka, sannan mu kuma mu sanya za mu haɗa ka, dace mu haɗa ka da mata aure ko baka dace ba. Muna nan muna ta tantancewa a yanzu haka, domin kamar abin zango-zango ne, zango-zango ne. To yanzu za mu shiga zango na wajen uku ko huɗu insha Allahu rabbi, kama daga bazawara zuwa 'yan mata. In kina son aure sai ki tuntube mu, kai ma in kana son aure sai ka tuntube mu. Kina son namiji na gari sai ki zama ta gari, kana son ka samu mace ta gari ka zama na gari. Shine tsarin. Sai ku biyo mu, ku tura saƙo domin tabbatar da wannan al'amari. Muna roƙon Allah ya karɓa mana, Allah ya zaunar da mu lafiya. Masu mata ɗaya, Allah ka ƙara musu, wanda ba su da shi Allah ka ba su. Ba salam.